Bayanai dai na nuni da cewa siyasar jihar Kebbi ta soma buɗe sabon babi da ke da wuyar karatu ga 'yan siyasar jihar. Lamarin da ya soma ta yadda jiyojin waya da alhini tsakanin al'umma, tare da yin kira ga mahukunta da su daƙile lamarin tun da wuri. Waɗannan kalaman na zuwa ne biyo bayan wata hatsaniya da ta faru tsakanin magoya bayan jam'iyyun siyasa da ke jihar, abin da ya kai ga raunatawa da kuma lalata wasu motoci, musamman na magoya bayan jam'iyyar adawa ta ADC. Honorable Dan Sabo na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu rauni biyo bayan wannan hatsaniyar.
An samu wasu daga cikin mu jini ga jiki. Don kana gani ga shaida wannan, ga jini ga jikina, an je ni ga shi nan ga hannuwana.
Ya ƙara da cewa san ba su da ƙudurin haddasa rigima a faɗin jihar. Su dai sun zo ne domin yin gaisuwar ta'aziyya sakamakon wani rashi da aka samu a jihar.
Mu dai mun hito gidan jana'iza wajen gaisuwa ta marigaya Hajiya Ma'inna Haruna Rashid. Muka biyo bisa hanyar mu za mu je wajen Oasis wajen gaisuwa. 'Ya'yan jam'iyyar APC suka tare mu, suka fara jihon muna motoci. Ba mu ce komai ba, muka wuce muka je wajen ta'aziyya da za mu je guda. Bayan mun dawo wajen ta'aziyya da mun ka hito kuma, sun koma tare motocin mu, inda sun je muna motoci sun kai wajen mota kusan 10.
Shi ma jagoran tafiyar ta ADC a jihar Kebbi, Abubakar Cika Malami San, ya bayyana alhininsa kan afkuwar lamarin.
Abubuwa marasa daɗi sun bayyana waɗanda ke da nasaba da siyasa. Bayyane take kamar yadda kuka gani cewa ainihin mutane sun fito daga hedikwatar jam'iyyar APC da miyagun makamai da duwatsu, suna jiwa, suna harbin abokan mu'amala.
Abubakar Malami ya lashi takobin cewa wata barazana ba za ta kare musu gwiwa ba na yunkurin da suke da shi na ceto jihar.
Mai girma gwamna, kamar yadda kuka sani, ya ambaci cewa ya buɗe littafin siyasa ga 29 ga watan 5 na wannan shekara. Lokaci ya zo, lokaci ya wuce, sun buɗe littafi, mu fara karatu. Ko jama'a a hito a yi siyasa, babu gudu, babu
To sai dai jam'iyya mai mulki a jihar Kebbi, wato APC, shugabanta Alhaji Abubakar Kana, ya yi fatali da zarge-zargen da ake yi na cewa magoya bayan jam'iyyar ne suka haddasa hatsaniyar.
Ba mu daɗi abin da ya ba a matsayin shi shugaba, kuma a matsayin wanda ya san shari'a, kuma ya riƙa minista na shari'a, kuma wanda ya san addini. Ya zo wannan abin, mun yi Allah waje da wannan abin, ba mu ji daɗi ba.
Haka ma ya yi zargin cewa jagoran jam'iyyar ADC a jihar Kebbi su ne suka assasa da kuma kitsa wannan hayaniyar.
Wani manufa ne a gare su na nunawa na ta'addanci, saboda sun ba su da mutane a jiha ko ba su tare da kowa.
Ya amfani da wannan damar tare da yin kira ga shugabannin hukumomin tsaro da su kama tare da hukunta duk wanda aka sama da kitsa wannan aika-aikar.
Wannan abin bai mana daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Kuma muna kira ga hukuma da yi gaggawa shiga cikin wannan abin.
Hannu ɗaya kuma rundunar 'yan sandar jihar Kebbi ta ce sam ba za ta yi wata-wata ba wajen sanya kafar wando ɗaya da duk wanda aka sama da laifin tayar da hatsaniya a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Sani Bello ne ya furta hakan jim kaɗan da kammala wani taron gaggawa sakamakon tashin hankalin da ya faru.
Haka za mu kira waɗannan 'yan siyasa gaba ɗayansu mu gaya musu cewa kada wanda ya ƙala wannan, kuma in wani mutum ya ƙala za a hukunta shi.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.